To masu sauraro, sannunku da ƙoƙari. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Asma'un Kanawan Dabo daga Agadasawa, Asma'un Kabara, Asma'un Mandawari, Asma'un Gadon Ƙaya, Asma'un Sabon Titi, Asma'un Gidan Mariya, Asma'un Ja'in gana a cikin Sharaɗa, kuma gana a gidan rediyon Dala, inda nake tare da bazawara mai soyayya, bazawara mai ƙalubale gaskiya. Dan yawancin sunayen naku sai sun fara sai kuma su ƙara canja. Yanzu daga can kin da ƙalubale, kuma daga soyayya sai ƙalubale. To masu sauraro, a shirin da ya gabata mun ji inda suka tafi da wannan bawan Allah za a ɗaura aure, kuma dangin mahaifinta suka ce a dakace su, ba za su yi wannan aure a wannan lokaci ba sai sun ɗan yi ɗan shawarwari. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Daga lokacin bayan mun dawo gida, bayan ya ce su ba shi lokaci sai ya yi shawara da mahaifina tukunna, sai muka dawo gida. Bayan mun dawo gida, to nan ma sai na kuma tuburewa gaskiya. Na ce ni dai ba fa na son shi ba, fa za fa yi wannan aure ba. Sai na kira shi wannan kanin mahaifina a waya, sai na ce mai dan Allah dan Annabi ya taimake ni ya rufa min asiri, kada su ɗaura auren nan. Sai ce ya tabbashi tun zuwan mu ya ga yanayi na cewar fa ba fa na so, kamar dole ake so a yi mini. To amma ya tambaye ni, shi sa ya tambaye ni ya ce mini ina so, na ce masa ina so, amma duk da haka ya ga yanayi na fa dole ne fa, shi yasa ya ce a bashi lokaci. To ya ce dama wannan gurin dama yake so a ya ce su amana ce su a gurinsu, ba zai yiwu su yi min auren dole ba, su taɓa yi min auren dole ba, sai dai ba sa rayu. To a lokacin aka zo aka dinga wannan badakala na cewa na maganan aure na ban san yadda dan shi har muci mijin mahaifiyar nawa sai je ya samu wannan abokin nashi sai ke ce mishi fa sai fa ya hada fa da addu'a. Dan shi wanda shi wannan din mai larurar ganin na shi wanda yake nema na din shine yake gaya min cewar ga abin da shi fa mahaifin wannan mijin mahaifin na mijin mahaifiyata yake faɗi, yake ce masa wai sai ya hada wai da addu'a. Ya ce to sai aka juya mamanmu ra'ayi. Mamu sai take cewa da wannan sai take mun magana, sai nace ni fa zan aure shi ba. Sai mamanmu a lokacin ko sai na ga mamanmu ta canza mun, ina gaishe ta ba za ta amsa mun ba. Na ce na shiga uku, na ce me yake faruwa da ni, na ce a wannan lokaci. To a lokacin sai take cewa to idan da ba na son shi na bashi wayansa, sai na ce gata.
Wai aka ƙara dawa ta ƙara?
Eh, na ce masa, eh, na ce masa ga, na ce gata. To wannan abu ta ce tabbas ba kya son shi kenan. Na ce ni wallahi ba na son shi. Haka dai aka dai tattankware ni dai da na ce to shikenan. Aka zo aka ɗaura aure da ƙyar.
Ta.
Aka tafi dai can dangin mahaifin na, sannan na kira su na ce musu su yi haƙuri, na ce su ɗaura auren dai kawai. Suka ce su ba fa su ɗaura ba fa sai min auren dole ba. Na ce ni na yadda kawai a ɗaura auren. Suka ce in zo in same su. Na je na same su a can wurin su, suka ce to me yake faruwa, ba dole aka yi mana? Ni ba dole aka yi mun ba. Suka ce ƙarya kike yi, dole aka yi miki, ki gaya mana gaskiya. Na ce ni ba dole ne aka yi mun ba, kuma dole ne tunda ba so nake yi ba. Sai suka ce to shikenan. Aka saka lokaci kuwa Asabar suka je aka ɗaura aure da daddare. Da aka ɗaura aure ranar Lahadi washe gari suka kai ni Aka kai ni gida.
can gidan.
To na shiga Gashi kuma babba ne kuma.
Kin ce shi babba ne.
Na shiga wata sabuwar rayuwa.
Ta.
To gashi duk abin da zan masa sai in ga girmansa, sai in ki jin kunyarsa. To abubuwan dai sai take damuna zamana da shi. To ina tare da shi kuma a hakan din kuma kawai sai na fawwala wa Allah. Da dai ina dai tunanin dai gaskiya ba zan ci gaba fa da zama fa a gidan nan ba. Duk yanda za a yi fa wani ba zan kai wani lokaci a gidan ba fa sai fa na bar gidan nan fa. Tunda dai auren dai ake so, na ce to na yi auren. Sai da bayan muna zaune dai a haka dai a haka dai sai na ce to, na ce bari in bar wa Ubangiji. Na ce ban san abin da Allah yake nufi da ni ba.
Tun daga an yi aure.
To na ce bari in haƙura kawai in fawwala wa Allah. Sai na zauna a haka, wallahi tallahi ta sama kin ga gashi baya gani. Amma wallahi duk abin da zan masa, abin da zan yi wa wanda yake gani, wallahi shi nake yi masa. Daidai da abu idan zan bashi a hannunsa, wallahi bana iya bashi a tsaye ganda kaikai, sai na risana masa tukunna sannan nake bashi. Saboda abin da nake kallon shi, ina matsa kallon shi ne kaman a matsayin ubana.
Saboda ganin girman sa nake, ina ganin cewa wani ai ya haife ni. Ina kallon shi kaman ba a matsayin mijin aure na maka, ina kallon shi kaman a matsayin uba.
Mahaifi.
Eh, to sai ni muke wannan rayuwar da shi. Ita kanta mahaifiyarsa da ta zo, ita kanta abin har mamaki yake bata.
Ya bata ta ga
Eh, to ta ga duk matan da yake aura, tun da shi kanshi aurensa takwas.
Takwas.
Wallahi ne ce matar wallahi ne ce matarsa ta takwas.
Ya kaddara ce Shi kenan.
Ne ce matarsa ta takwas. To ta ga to duk matan da yake aura Lafiya kalau, masu lafiya.
Kuma duk masu larura da yake aura kuma? Lafiyayyu yake aura.
Masu lafiya yake aura. Tunda laruran ganin nasa a lokacin da ya aure ni ya ce shekaran shi 10 da Da yana gani.
A da yana gani. Allah sarki.
To daga baya ne ya samu laruran ganin, shekaran shi 10 ba shi da ido a lokacin kenan da yake ban labari. To dan dare idan ya dawo yana gidana, zai je can gidan matar tasa da yake a anguwan, duk anguwa ɗaya ne.
Yana da wata
Yana da wata matar da manyan 'ya'yansa, tunda ba wai wannan ba ne ba, babban mutum ne gaskiya. Idan ya dawo zai je irin haka, je ya siya musu buredi wanda za su yi kari da shi da safe. Wallahi an ta samawa haka zan kamo hannunsa muna tafi a gashi anguwar duk majalisa ne, titi ne, haka zan kamo hannun shi tun daga gidana har zuwa gidansa. Mu je mu tsaya a titin ne mu sai buredi, sannan in riƙe masa hannu mu kama hanya mu je can har can gidansa.
Ku kai.
Mu je mu kai masa, in muka kai masa sannan in riko hannunsa mu kuma dawowa.
Dawo.
Muna tafi a hanya sai dake ga mutane wani yana taba wani, wani yana cewa wani yana wa dan uwansa wani magana.
Dai ana kallo.
Eh, yana cewa kaga, sai dai kawai in ga nuna in juya kawai sai in ga ana nuna, sai dai kawai abin sai ya ban dariya. Haka na ci gaba da rayuwa na a gidan, muna tare da shi. Akwai lokacin ma da maman nashi ma ta zo, ina ga ya ta ce ya ce min akalla ta kai wajen shekara nawa bata zo gidansa ba sallah, saboda matan nashi ba sa jituwa da ita. Da bayan ya aure ni sai ta ce to za ta zo gidana ta yi sallah. To bayan ta zo gidana sallah ɗin nan za mu je to gidan ɗaya matar tashi, ta ga na roƙo mai hannu muna tafe, tun tana masa magana da yarensu tana shi min albarka a lokacin, har ta koma take da ta dawo take yi wanda take min take yi da Hausa. Take wanda take shi min albarka, take ci min Allah ya shi min albarka, ita bata wannan bata taba ganin irin wannan ba, kaza kaza da sauransu. Muka je dai gidan dai muka raka ta, suka gaisa, muka kamo hanya muka dawo gida a lokacin. To auren dai mutumin nan dai an ta sama abin da zan ce ne alfahari da shi a lokacin gaskiya, har Allah ya sa ne alfahari da wannan auren. Auren shi gaskiya ya auren shi ya zame min alkhairi. A lokacin duk da na sha wahala daga baya na, amma aurensa ya zame mini alkhairi sakamakon a lokacin a sandiyar aurensa ne da azumin an ta sama'u na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a sanadiyar aurensa. Saboda lokacin na saddakar da cewar na yadda zan zauna da shi tsakani da Allah. Da azum sai na zauna bayan ya tafi sallar asham, sai na zauna na sai nake ta yin addu'a, nake mishi addu'a Ubangiji Allah ya buɗe masa idansa, na ce ya ganni ko da sau ɗaya ne.
Allah sarki.
Ina ta yin addu'a nan an ta sama wa a wajen a jikin bangon wajen gate ɗina haka ina zaune ina addu'an nan. Bayan na kammala sallah sai nake ganin haske yana fasowa. Sai na ga haske yana fasowa, sai na gan shi da fararen kayansa da rawaninsa da sandarsa haka a tsaye. To ina ka wannan sai wannan a lokacin zuciyata sai take rawa a wannan lokaci. Sai a lokacin an ta sama sai na ɗauki wannan da shirme na na ƙuruciya kawai, wai sai na juya, tunda abu ne da fitila a bayana, wai sai na juya sai na ɗauko wannan fitilar wai zan haska in ga menene. Sai wannan sai ina juya kawai sai na neme shi sai na rasa. A lokacin nan ina zaune wai ga wadda zan yi cikin ɗaki na, sai na ga ɗaki na, ɗakin gado na, sai na ga gabaki ɗayansa ya wannan ya haske da haske, kuma ba fitila ba komai a ciki.
Haske.
Sai na ga haske a cikin ɗakin a lokacin. Sai na kama addu'a a lokacin. Ina ta addu'o'i na dai a lokacin, ina ta addu'o'i na dai a lokacin an da sama'u kawai ina ji wannan ina bayan na kammala. To a ranar to abokansa majalisan da yake zuwa ba su taɓa zuwa gidana ba tun da muka yi auren. Sai a lokacin kawai ranar to da yake makaranta ce kuma suke zuwa suna karatu, sai ya zo, sai suka zo ranar, sai ya ce mini ai ga abokansa sun zo za mu gaisa. Suka shigo aka yi musu shimfiɗa, aka siyo musu lemuka suka sha a lokacin a nan tsakar gida. Kawai duk wannan in suka wannan in yi karatunsa, wannan ya saki ya addu'o'insa, suka dinga mana dai addu'a dai a lokacin. Shi ma ban gaya masa cewar ga abin da na gani ba a lokacin.
Wannan suka zo suka gama yin addu'o'insu, suka tashi suka tafi. Sai na gaya mishi, sai nake ce masa, kaji kaji fa ga abin da na gani. Sai ta yi gaskiya, ta yake yau alkhairi ne ya shigo mana cikin gida. To sai nake gaya mishi a lokacin, sai yake cewa ki ce yau alkhairi ne ya shigo cikin gidan namu, tun daga su ma wa'annan bayan Allah sun shigo sun yi mana addu'o'i da sauransu.
Ga kuma masoyi.
To ga kuma ga abin da kika gani. Na ce wallahi.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Daga nan me ya ci gaba da faruwa? Ya ci gaba da yi miki bayani shi mai gidan naki?
To a lokacin sai na samu iyayena, sai na gaya musu.
Su ma?
Eh, sai na ce musu kunji kunji, na ce abin da ya faru da ni, abin da na gani. Suka zo su ma suka taya ni murna a lokacin. Su ma suka yi min addu'a, suka kama hanya sai suka tafi. To bayan muna tare da yake auren namu ga baki ɗaya da yin shi da gamawansa duk wata 3 ne.
Duk a wannan abin da
Duk a cikin wata 3 ne auren namu. Sai ranan to shi kuma gaskiya mutum ne shi irin mai surutun nan. Idan ya je majalisa, zai wannan majalisar su, sai dinga ba wa abokansa labari, ai gashi gashi matansa, gashi gashi ga abu wannan, ga wannan, ga yanda take, gashi gashi, kuma ya dinga ɗiban mini kuma abokansa yana kaiwa gidansa. Kullum ana min gosulo a cikin gida.
A gida.
Eh, wani lokacin yana can gare sai dai ɗebo abokansa ri sun zo gida na Su suna gani da yaransa da abokansa, a zo a ga matarsa.
Su suna gani kuma ko?
Tunda ya auri sa'a yarsa. To sai su zo gidana, kowa ya zo ya ganni, kowa ya zo ya ganni. To dan a lokacin akwai wani abokinsa ne ma da muna zaune wallahi akan kujera, sakamakon shi ba gani yake yi ba. Wallahi an ta Sama'u ya miƙo mini wannan, ya miƙo min wayansa in ba shi, in sa mai numba na. Kin ga da Eh, to kin ga da a ce kin ga ba mai tsoron Allah bace bani a nan, komai zai iya faruwa a lokacin.
To shi abokin.
Sai na girgiza masa kai kawai, na harare shi. To sai daga baya sai nake mishi magana, sai nake ce masa gaskiya ka daina kawo min abokanka cikin gida. Nace ka daina kawo Eh, da wannan surutan da zaka dinga yi.
Ka daina wannan barkatai.
Nace tun da ka gani abu ne da yake haramu. Nace shi aure, nace sirri ne. Nace ba zai yi ba.
Abokin na nufin kamar mu'amala aure da duk sai faɗa ke?
Eh, kamar mu'amala kamar mu'amala aure, duk sanda ya je majalisa sai ya je ya faɗa. Kuma gashi ba yaro ba. Na ce kaga haramun ne. Na ce sannan kuma shi wanda kake ba wa labari zai iya yiwuwa ya kasance kalar matar da yake buƙata kenan. Na ce to kuma kaga idan kana gaya mishi, na ce kai matarka zai duk lokacin da aka ce yau ya ga matarka ko wucewa ta zo yi, na ce a tsirara ta yake kallanta.
Tunda komai dai ba
To na ce kuma zai kasance kuma ya kasance ko yana sha'awanta ne ko wani abu. Na ce ka gani wannan abu ne na haramun. Na ce da kaga ka riga ka aikata shi. Na ce gaskiya ba na so. Ne mishi daina, sai ya ce min to shi kenan ya daina. Abokansa ma na ce masa gaskiya ni ka daina kawo min abokai ka cikin gida. Kullum maza suna shigo min cikin gida. Na ce kai baka kishin iyalinka? Na ce kowa yana ƙoƙarin ɓoye matansa. Na ce amma kuma kai kana bayyanawa. Na ce kullum, na ce da yara da manya sai kana ɗebo min gida, suna kawo min su cikin gida. Na ce ni ba na so. Ya ce to shi kenan, shi ma ya wuce ya daina. To na taka mishi birki daga wani, sai ya je majalisa, ya je gareji ya ce ai mata, ai amaryarsa ai ciki ne da ita. Yau cikin ta yau ai kwana kaza.
Da kansa
Da kan yau cikin Yau cikin ta ai kwana kaza.
Barbaɗa kenan.
Yake gaya musu a lokacin. Kuma ba fa ciki ne fa da ni ba fa.
To.
Sai ya dinga ce musu ai ina da ciki. To wannan magana da yake, to a lokacin kin san wani lokacin haka yanayin haka period ko wannan zaka ga yana dan baka lokaci haka gaf. To a lokacin to masu kuma tunanin da yake yi ai ciki ne da ni.
Na gane.
To sai ranar kawai an ta sama sai ne period da azumi. Gab da bayan azumi kai bayan sallah. Shi kuma tunaninsa ai wannan ciki ai na barar.
To tunanin yake.
Eh, tunaninsa da yake yi ciki na bara ko kuma bani kuma da lafiya kuma a lokacin dama. Ba da lafiya gaskiya sosai bayan sallan nan. Tunanin shi ai na barar da wannan ciki. To ya je wato na dan ta na ta haka na tara wanki lokacin da yake tun daban da lafiyan a lokacin ban yi wanki ba, sai wannan sai na ɗebo wanki na a lokacin na kama yin wanki. Ina cikin yin wanki to sai gashi ya dawo. Da ya dawo ya taso abu wannan yaron sa suka shigo nan gidan. Sai ki ci min ina wayanki don wulakanci mutum yana kiranki a waya amma kin ki daga mai waya. Sai na ce ai wayan baya hannuna, na ba da shi caji. Na ce ya na ba wa almajiri na, na je na ce kai min caji. Ba na gaya miki dinga ce musu su dinga kashe miki waya ba. Sai ce wallahi wayan a kashe yake. Na ce a kashe yake wayan. Na ce su din ne da aka kai, na ce ban sani ba ko su suka kunna. Sai ta me yasa wai ba zan je in same su ba in ce musu wai su kashe mun waya.
Sai na ce yanzu tsakaninka da Allah, na ce ni da nake matar aure, ta ya za in je gurin maza in je in zauna? Na ce in je muna mu je mu ce kuma ka gani ba sani ne ni an kunna waya ba, tunda a kashe na bashi. Na ce ya kai, zai iya yiwa ko shi ya kunna ko kuma masu cajin ne suka kunna. Na ce kuma kaga ai ba zan je gurin maza ba, ina zuwa ina magana. Na ce in dai ba ya zama larura ba, ya zama dole na rasa wanda zai kai mun ba. Kawai sai ya wucewarsa, sai ya fice. Bayan ya fice suka juya suka tafi. Da ya tashi dawowa da daddare, sai da dare ya yi tukunna, da yake a gidana yake, sai ya dawo. Bayan ya dawo suka shigo da shi da ɗansa na cikinsa. Bayan sun shigo, suna shigowa ya shiga ciki, ya shiga daidai mishi sannu da zuwa. Don lokacin ma na ma kulle gida ma zan shiga wanka kenan, sai gashi ya kwankwaso gida. Sai na je sai na buɗe masa. Ina buɗewa sai suka shigo tare da yaran nasa. To arzikin wannan yaran nasa da suka taho tare, kin ga da sakata zan saka, to sai na koma sai na zauna ban saka wannan sakata ba. Sai na mishi sannu da zuwa, bai amsa mun ba. Sai na gaishe shi, bai amsa mun ba. Sai na ce kaga ƙawata tun wani tun safe take mun fulashi. Na ce kuma bani da kati a wayata, a ramin waye kadan Allah sai in kira ta. Sai mun banza, bai mun magana ba. Sai na ce to shikenan. Kawai sai na kunna wayata, sai na yi connecting da yan fina nake ji, sai nake yin kallo. Ga ruwan wanka na fa yana ban ɗaki, sai na bar shi kawai na ci gaba da kallo na ana. Sai ta dan wulakanci na dawo, mijinki ya dawo, ba ni ba ma jin daɗi ma nake yi ba, bana jin daɗi, kin zo kin tasa ni a gaba, kin kunna mun waya. Sai na ce to ai kaga ne mai ma sanin da zuwa, baka ansa mun ba. Na gaishe ka, baka ansa mun ba. Neman ka magana ka ara mun waya, nace baka ansa mun ba. Nace kuma kai ne kuma abokin fira na. Nace idan ban yi fira da kai ba, da wane ne zan yi fira? Nace to kuma tunda ka ki saurara, nace kaga sai in kunna waya na ta taya ni fira. Sai nace amma na fuskanci kwana biyu nan, nace wallahi, nace faɗa kake ji. Nace dan idan ne maka magana sai ka dinga shashare ni ko kuma ka dinga kuma hantara ta.
A lokacin amma kin dan fara son sa ne?
A lokacin na ina zaune da shi lafiya a lokacin. Gaskiya a lokacin ina son shi.
Na gane.
A lokacin na haƙura, ina son shi a lokacin. Muna zaune da shi a haka lafiya. Dan babu wani abun da taɓa haɗa mu da shi gaskiya, in ba wai a lokacin da Allah ya kawo sanadiyar rabuwa na da shi ba. Shine kuma wannan shine na ƙarshe gaskiya zamana da shi, kuma abin da kuma ya haɗa mu. Sai nake mishi magana, sai nake ce mishi shi yau na ce ko ɗanka ne, na ce idan ko na ce kullum, na ce duk abin da ya faru, na ce ka tasa shi gaba, ka na ce ka hantare shi, ka yi mishi faɗa, ka yi mishi menene. Na ce wannan abun, na ce ba zai shiga jikinsa ba. Na ce kamar ka kama shi, na ce ka zaunar da shi, na ce idan abu ya maka kai mai nasiha, wannan abun shine zai fi shiga jikinsa. Na ce amma ba wai faɗa ba ba ba. Sai ta ni kike gaya wannan maganar? Ni ke gaya wannan maganar? Wallahi zan taso in kwakkwaɗa miki mari. Na ce ka kwaɗa min mari? Na ce sai ka ce wata yarka wa wannan magana da na faɗa an gaya miki da yake shi haka zaki baki ce irin mai laruran ganin nan ba ne ba. Sakamakon yana ya wannan duk inda zai je haka, inda ba wai waje ba ne, sai dai idan waje zai fita sakamakon yanayin titi da abun hawa da wannan shine sai a riƙe mai hannu. Amma a cikin gidansa ko ina yawo yake, ya san ko ina.
Ya san ko ina.
Ya san ko ina, don har gyaran mota yake yi a hakan.
Eh, ikon Allah.
To tunda daga baya ya same shi sama ta. Ina zaune a jikin kujera haka ta to a jikin bango take ta ƙarshe haka karama. Ina zaune nan, to kuma ya yana saurara, ya ji inda muryata take.
Take tasowa.
Eh, kawai sai ya taso, sai ya zo ya tsaya a gabana, ya haɗa ƙafarsa da guyawuna, sai ya matse ni a jikin kujerar.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Ɗan di yana nan?
Eh, a'a, ɗan lokacin ya tafi, da ya rako shi, shi kuma sai ya fita, sai ya tafi can gidansu, tunda ba a gida ɗaya muke ba. Kawai in gaya miki Anta Asma'u, sai ya ɗauke ni da tafi.
Da haka?
Sai na ga wuta, na rantse da Allah.
To lalubawa ko ya shafo ki?
Ya ai lokacin da ya gaya miki da ya taso haɗa guyawun ya da nawa. Sai ya tsaya ya tsi saboda ina zaune akan kujerar.
san da
I kawai in gaya miki.
Ba shafowa ba ko daidaita.
sai ji ne Wallahi daidaitawa ya kawai in gaya miki Antin Sama'u, sai ji ne ta ya ke da tafi, sai daga wuta na riƙe kuma tuna.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Na zuga wani gajimare, in gaya miki yana min yawo.
A gajimare nisan ga nake.
An da zama sai ya riƙe mun ga wanda sai ya kama kaina buga min shi da jikin bango.
A shi zaki ce dan dan.
Na rantse da Allah ta sama yana Daga ni sama kawai sai ya buga ni da ƙasa.
Shago ne a haka. To an ce kowa ku kowa duka?
Na rantse da Allah in gaya miki an ta sama'u.
Dama ana faɗi wani ce wannan maza kuke samu kowanne ɗan dambe.
Kowane duka.
Dan dambe ne ka san irin su.
Inna lillahi wa inna.
Yana ɗaga ni sama, in gaya miki ta sama, ya buga mun, ya buga ni da ƙasa nan.
Wai a hakan duk ya miki abubuwa?
A haka Idan kika gan shi, mutum ne shi irin maji ƙarfin nan ne, dogo haka karkarfa.
Zandame mai kenan.
Ina irin samudawan nan.
Sunan Wani turare shi zandariya.
Wallahi ta zama irin samudawan nan ne gabjeje. Ga miki kira ƙarfi ne da shi, gashi dogo, gashi ƙato, irin samudawan nan.
Tabarkallah, Giant.
Na ce na lai ɗaga ni ya buga ni da ƙasa a lokacin nan. Na rasa abin da yake min daɗi, na kama ihu. Da na kama ihu, ga miki, ya kama duka na. Sai ya sa wannan Allah da inda Allah ya taimake ni gidan ban rufe shi ba. Dan da sai ya kashe ni tukunna.
Ai za ki iya guduwa man tunda ba ganin
Da ya zan iya guduwa? Ya riƙe ni, ina hannunsa yana kirbata.
Ah, ki ce dakon sakwara ake.
Yi min wal mukalifatu wa ta zama Wannan dukan nan nawa da yake yi, ko kaya babu a jikina.
Saba kamanniya.
Tunda a lokacin dama wanka zan shiga. Kin ga sannan suka buga gida mu na buɗe musu. Aka lokacin da ya sa sai ya sa kafarsa, kaina yana wajen dokin ƙofa, sai ya sa kafarsa ya take mun wuya.
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemuwa. Ƙaddara ce ko ganganci.
To ga lokaci zai take mu ma sauraro ma da shiri na gaba ba za a filin damba da mu ba.